Assalamu alaikum, bari mu fara da gaskiya mai zafi. Idan kana kasuwanci kuma kake ganin kwastomomi suna gudu, suna zuwa su tafi, ko kuma kana ta ƙoƙari amma baka ganin girma, to ka sani ba kwastomomi ne matsala ba, matsala tana cikin yadda kasuwancin ke tafiya. A wannan jawabi zan yi magana ne kai tsaye, ba tare da zagaye-zagaye ba, ba dabaru na wucin gadi ba, ba maganganun da za su faranta rai kawai ba. Zan yi magana ne akan gaskiyar da ke gina kasuwanci da kuma gaskiyar da ke rushe shi. Abu na farko da ke korar kwastomomi a kasuwanci shine rashin girmamawa. Yawancin 'yan kasuwa suna rasa kwastomomi ba saboda tsada ba, ba kuma saboda rashin tallatawa ba, amma saboda suna sa kwastoma ya ji kamar ba shi da muhimmanci. Kwastoma yana iya jure tsada amma baya jure raini. Kwastoma na iya haƙura da kuskure amma baya mantawa da yadda aka saya shi. Girmamawa a kasuwanci ba kawai ka sunkuya bane, girmamawa hanya ce da kake sa kwastoma ya ji cewa yana da daraja. Idan ka saurare shi, ka daraja lokacinsa, ka kula da yadda kake magana da shi, ka riga ka gina ginshiƙin dawowarsa. Yawancin 'yan kasuwa suna raina kwastomomi ba tare da sun sani ba, ta hanyoyi da dama, kamar jinkirin amsa saƙo, amsa da kalma ɗaya kawai, canza yanayi da zarar sun ga ba zai siya ba, yin magana da sautin gajiya, yin kamar suna yi wa kwastoma alheri. Duk wannan kwastoma yana gani amma ba zai faɗa maka ba. Kwastoma baya barin kasuwanci a rana guda, yana barin sa ne da zuciya, sannan jikinsa ya biyo baya. Idan ka gyara yadda kake girmama kwastoma kafin ka gyara talla, kafin ka gyara farashi, kasuwancin ka zai fara canzawa saboda mutane ba sa guduwa. Abu na biyu da ke korar kwastomomi shine rashin tsari da ruɗani. Kwastoma na iya gafarta maka kuskure amma baya gafarta maka ruɗani. Duk inda kasuwanci ya zama rikice-rikice, kwastoma zai nemi inda zai samu kwanciyar hankali. Mutane ba sa son wahala, ba sa son tunani mai yawa, ba sa son tambaya sau da yawa kafin su fahimta. Tsari a kasuwanci yana nufin abu ɗaya yana da ma'ana ɗaya, farashi yana da ma'ana ɗaya, amsa tana da ma'ana ɗaya, hanya tana da ma'ana ɗaya. Idan babu tsari, akwai ruɗani. Idan akwai ruɗani, akwai tsoro. In dai akwai tsoro kuwa, babu saye. Idan ka tambayi farashin kaya yau aka ce maka kaza, gobe ka dawo aka ce maka wani abu daban ba tare da bayani ba, ko da kana da kuɗin, a zuciyarka zaka ce wannan wurin ba shi da tsari. Kwastoma yana ɗaukar kasuwanci kamar mutum. Idan mutum ba shi da tsari a rayuwa, baka yarda da shi. Haka kasuwanci yake. A online ma ruɗani ya fi kashewa. Misali, ka ga link ɗaya a bio, wani a status, wani kuma a DM. Kwastoma zai gaji, ba wai bai son kayanka bane, ya gaji ne da rikicewa. Kasuwanci mai kyau baya sa kwastoma tunani, yana sa shi jin shauƙi. Duk lokacin da ka rage wahalar kwastoma, kana ƙara yawan saye. Abu na uku kuma shine rashin gaskiya da karyayyen alƙawari. Kasuwanci baya mutuwa saboda rashin jari kawai, yana mutuwa ne a ranar da aka karya amana. A duk lokacin da ka karya alƙawari, ka cire tubali ɗaya daga ginin kasuwancinka. Kwastoma na iya yafe kuskure, na iya yafe jinkiri, amma abu guda ɗaya baya yafewa: a ce masa abu ɗaya ya ga wani abu daban. Ƙarya a kasuwanci ba wai ka faɗa abin da ba gaskiya ba kawai bane. Duk lokacin da ka ce kaya zai iso amma bai iso ba, ka ce quality kaza amma ba haka ba, ka ce farashi na ƙarshe amma ka sauya, ka karya alƙawari. Ko da baka yi niyyar yaudara ba. Kwastoma baya kula da niyyarka, yana kula da abin da ya gani. Kasuwanci baya mutuwa da hayaniya, yana mutuwa da shiru. Kwastomomi ba sa zuwa su ce kai maƙaryaci ne, suna tafiya ne kawai su bar abin a zuciyarsu. Idan ka karya gaskiya sau ɗaya, duk abin da ka faɗa daga baya zai zama abin shakka a kasuwanci. Shakka baya kawo saye. Suna a kasuwanci ba a gina shi ne da talla, ana gina shi ne da gaskiya. Wannan shine tushe. Idan ka gyara girmamawa, ka gyara tsari, ka gyara gaskiya, ka gyara kasuwancinka, ba zai sake zama iri ɗaya ba. Mutane ba sa sayan kaya kawai, suna sayan wanda suka yarda da shi. Abu na huɗu da ke korar kwastomomi a kasuwanci shine rashin sauraro. Idan kana so kasuwancin ka ya tsira, kada ka yi alƙawarin da baka da tabbacin cikawa. Idan kai kuskure, ka amince da shi. Ka ba da bayani kafin a tambaye ka akan abin da ya shafi matsalar kayanka. Ka fifita gaskiya akan riba, saboda riba ta yau bata kai suna na gobe ba. Yawanci 'yan kasuwa suna jin magana amma ba sa sauraro. Akwai bambanci tsakanin jin sauti da fahimtar mutum. Kwastoma na zuwa ne da buƙata amma yana komawa da takaici. Me yasa? Saboda ba a saurare shi ba. Dan kwastoma yana magana amma kai kana tunanin abin da zaka ce kafin ya gama, baka saurare shi ba. Idan yana korafi amma kai kana neman kare kanka, baka saurare shi ba. Idan yana tambaya amma kai kana hanzarta tura shi zuwa sayi, baka saurare shi ba. Mutane suna son a fahimce su kafin a sayar musu. Idan ka kasa fahimtar kwastoma, ko da kana da kaya mafi kyau a duniya, zai ji kamar ba naka bane, ko kuma yayi shakka akan ingancin kayan. Wanda wannan shine babban failure na kasuwanci. Kwastoma yana jin daɗi idan ya ga ana ɗaukar damuwarsa da muhimmanci, ba wai ana ɗaukar sa a matsayin kuɗinsa kawai ba. Yawancin manyan 'yan kasuwa sun tashi ne saboda sauraro, ba saboda magana ba. Sun saurari koke-koken da ƙananan 'yan kasuwa suka rena, sun saurari abubuwan da mutane ke cewa ba su da muhimmanci. Daga nan ne suka gina abin da kowa yake nema. Dan kana son kwastoma ya dawo, ka saurare shi kamar mutum, ba kamar wata matsala ba. Ka bari ya gama magana, ka tambayi ƙarin bayani, ka nuna masa ka fahimta, ko da ba za ka iya biyan buƙatar sa nan take ba. Yadda ka saurare shi zai sa ya ji ka ga darajarsa. Abu na biyar da ke korar kwastomomi shine rashin amincewa da kai a matsayin ɗan kasuwa. Kasuwanci yana buƙatar ƙwarin gwiwa amma ba girman kai ba. Idan kai kanka baka yarda da abin da kake siyarwa ba, kwastoma zai gane. Mutane suna jin rashin tabbas ta hanyar magana, ta rubutu, ta halayya, ta jiki. Idan kana yawan cewa "ina tunani" ko "zan ce" ko "wataƙila" ko "ina ganin", kwastoma zai ji kana shakka. Idan kai kanka kana shakka, Me yasa shi zai yadda? Shi yasa zaka ji wani ya ce maka, "Bari in je in dawo." Idan kuma ya tafi, ba za ka ƙara ganin sa ba, saboda ka sa masa kokonto a cikin zuciyarsa. Amincewa ba ta farawa daga kwastoma, tana farawa ne daga kai. Wannan baya nufin kai ƙarya ba, yana nufin ka san abin da kake sayarwa, ka san darajarsa, ka san wanda ya dace da shi, ka kuma san wanda bai dace da shi ba. Ɗan kasuwa na gaskiya baya sayarwa kowa, yana sayarwa wanda ya dace. Idan ka tilasta sayarwa ga waɗanda bai dace ba, baka sayar ba ne, kana korar kwastoma ne, saboda zai saya yau amma gobe zai zama mai korafi, kuma korafi yana iya lalata kwastomomi 10. Abu na shida da ke korar kwastomomi shine yin komai don kowa. Yawancin 'yan kasuwa suna tunanin cewa idan sun faranta wa kowa rai, za su samu riba mai yawa, amma gaskiya ita ce kasuwanci da yake ƙoƙarin faranta wa kowa rai a ƙarshe baya faranta wa kowa. Idan kaya naka na da siffa, ka bar shi ya kasance da siffa. Idan kasuwancinka yana da manufa, kada ka lalata ta saboda kwastoma ɗaya. Idan ka sauya kanka da kowa, za ka rasa kanka gaba ɗaya. Kwastoma na girmama kasuwanci mai tsayawa akan ka'ida. Ko da bai dace da shi ba, zai ce wannan wurin yana da tsari. Amma idan ka riƙa canza doka saboda kowa, mutane za su daina ɗaukar ka da muhimmanci. Kasuwanci mai ƙarfi baya roƙon kwastoma ya zauna, yana ba shi dalilin zama ne. Abu na bakwai kuma shine rashin kulawa bayan saye. Yawancin 'yan kasuwa suna kula da kwastoma ne har sai ya biya. Da zarar kuɗin ya shiga, kulawar ta mutu. Amma gaskiya ita ce kasuwanci na gaske yana farawa ne bayan saye, ba kafin saye ba. Yadda ka bi da kwastoma bayan ya biya shine abin da zai yanke hukunci ko zai dawo ko a'a. Saƙo na godiya, tambayar ko ya gamsu, hanyar da zai tuntuɓe ka idan akwai matsala. Duk wannan yana da muhimmanci fiye da talla. Kwastoma ɗaya da aka kula da shi bayan saye na iya zama talla kyauta ga mutane 10 zuwa 20 zuwa sama ga haka. Amma kwastoma ɗaya da aka watsar bayan saye na iya zama gargaɗi ga mutanen da ba su da adadi. Kasuwanci ba wai kawai sayar da kaya ba ne, gina dangantaka ne. Idan ka gina dangantaka, kuɗi zai biyo baya. Abu na takwas da ke korar kwastomomi a kasuwanci shine rashin gaskiyar bayani kafin saye. Yawanci 'yan kasuwa suna rufe gaskiya don su samu a siya. Suna ɓoye wasu bayanai, suna rage bayanai, suna ƙawata abu fiye da yadda yake. A ganin su wannan dabara ce, amma a haƙiƙanin gaskiya wannan makami ne zai koma ya sare su daga baya. Kwastoma baya buƙatar cikakkiyar kamala, yana buƙatar gaskiya. Idan ka faɗa masa gaskiyar abin da zai samu da abin da ba zai samu ba, ka bar shi ya yanke hukunci. Amma idan ka sayar masa da mafarki ya samu gaskiya, zai ji an ci amanarsa. Yawancin rigingimu a kasuwanci ba su farawa bayan siye ne, suna farawa ne kafin siye. A inda aka ɓoye gaskiya, inda aka gyara wannan wuri, matsaloli da dama ba su taɓa faruwa ba. Abu na tara da ke korar kwastomomi shine rashin mutunci wajen warware matsala. Kuskure abu ne da ba za a kauce masa ba. Duk kasuwanci yana yin kuskure, amma bambanci tsakanin kasuwanci da zai girma da wanda zai mutu shine yadda yake warware kuskure. Idan kwastoma ya kawo matsala, ba yana nufin yana kai hari ba ne, yana neman adalci ne. Idan ka fara da zargi, ka fara da kare kai, ka fara da nuna haushi, ka riga ka kori kwastoma. Mutane ba sa tuna kuskuren da aka yi musu sosai kamar yadda suke tuna yadda aka bi da su lokacin da suka yi korafi. Idan ka bi kwastoma da ladabi lokacin matsala, zai iya zama mafi amintaccen kwastoma a gaba. Abu na 10 da ke korar kwastomomi shine rashin bayyana kanka a fili. Kasuwanci baya da murya, baya da fuska, baya da ainihi, baya da abin da yake tsayawa akai, yana wahalar gina amana. Kwastoma yana son sanin waye yake siye daga gare shi, ba kawai abin da yake siye ba. Idan kasuwancin ka online ne amma babu bayani a kanka, babu labari, babu dalilin da yasa kake yin abin da kake yi, mutane za su ji sun yi nesa da kai. Kuma in dai akwai nesa, akwai shakka. In dai kuma akwai shakka, siye zai karanci. Kasuwanci kamar mutum ne, idan baka san shi ba, baka yadda da shi. Abu na 11 shine rashin daidaito a hali da aiki. A yau ka kasance mai kyau, gobe ka kasance mai tsauri, jibi ka kasance mai sakaci. Kwastoma baya iya hango ka. Idan ba zai iya hango ka ba, ba zai iya yadda da kai ba. Daidaito a kasuwanci yana nufin yau kamar jiya, jiya kamar gobe. Ba wai babu kuskure ba, amma akwai halayya guda ɗaya. Kwastoma yana jin tsaro idan ya san abin da zai fuskanta a duk lokacin da ya zo gare ka. Abu na 12 da ke korar kwastomomi shine yin kallo ga kwastoma a matsayin riba kawai. Da zarar kwastoma ya gane cewa ana kallon sa a matsayin kuɗi kawai, zuciyarsa za ta rabu da kasuwancin. Mutane suna jin niyya ko da baka faɗi ba, suna gani. Kasuwanci mai ɗorewa yana kallon kwastoma a matsayin abokin tafiya, ba abin cin gajiyar gaggawa ba. Idan ka gina dangantaka, kuɗin zai biyo baya, amma idan ka bi kuɗi kawai, komai zai gudu daga gare ka. Ya kamata ka san wannan. Abu na 13 shine rashin haƙuri da kwastoma. Ba kowa ke fahimta da wuri ba, ba kowa ke yanke shawara da sauri ba. Wasu suna buƙatar tambaya sau da dama, wasu suna buƙatar lokaci. Idan ka nuna musu gajiya, za su ji kamar sun dame ka, za su ji kamar suna damun ka. Kwastoma yana son ya ji cewa yana da 'yancin tambaya ba tare da an gaji da shi ba. Idan ka gaji kafin ya gamsu, to ka riga ka rasa shi kuma ya tafi kenan. Abu na 14 da ke korar kwastomomi shine rashin sabuntawa, wato lack of innovation. Kasuwanci da ya tsaya wuri guda yana mutuwa a hankali. Ba lallai ne ka canza komai ba, amma dole ka nuna kana girma. Kwastoma yana son ganin kasuwanci yana ƙoƙari, yana inganta kansa.
Yana gyara kurakurai. Idan kasuwancin ka na yau kamar na shekaru 5 da suka wuce ne, mutane za su cewa ka tsaya a baya, sai su fara tunanin neman wajen da yake sabo ko wanda yake sabuntawa akai-akai. Abu na 15 shine rashin amsa lokaci-lokaci. Jinkirin amsa sako yana aika sako, shiru yana magana. Idan kwastoma ya tuntuɓe ka amma ya daɗe ba a amsa masa ba, zai ji cewa ba shi da muhimmanci. Daga nan zai fara tunanin zuwa wajen da za a ga darajarsa. Ba lallai ne ka amsa nan take ba, amma lallai ne ka amsa cikin mutunci. Ko da amsa ce ta cewa "Zan dawo gare ka", wannan ma yana gina amana. Abu na 16 da ke korar kwastomomi shine rashin iya cewa a'a. Yawanci 'yan kasuwa suna jin tsoron rasa kwastoma, sai su amince da duk abin da aka nema, amma hakan yana haifar da matsala daga baya. Idan abu bai dace ba, ka faɗa tun farko a'a. Tun farko a'a mai mutunci ya fi e da zai jawo matsala. Kwastoma yana girmama kasuwanci da ya san iyakarsa. Abu na 17 shine rashin bayyana darajar kaya ko aiki. Idan kwastoma bai fahimci dalilin farashi ba, zai ga tsada, amma idan ya fahimci darajar abin da yake samu, farashin ba zai zama matsala ba. Yawanci 'yan kasuwa suna faɗar farashi amma ba sa bayyana daraja. Idan ka gyara wannan, mutane da yawa za su daina yin gardama akan kuɗin da ka ƙa'idance wa kayanka. Abu na 18 da ke korar kwastomomi shine rashin girmama lokacinsu. Jinkiri, alƙawari ba tare da cikawa ba, jira ba tare da bayani ba. Duk wannan yana nuna rashin mutunci. Lokacin kwastoma daraja ne, idan ka raina shi, za su raina kasuwancinka. Abu na 19 shine rashin koyo daga kuskure. Idan ƙorafi iri ɗaya yana dawowa sau da dama amma baka canza komai ba, kana gaya wa kwastomomi cewa baka damu ba. Kuskure na iya zama darasi ko kuma ya zama al'ada, kai ne zaka zaɓa. Abu na 20 kuma wanda yake tara dukkan waɗannan shine rashin gaskiya da kai kanka. Yawancin 'yan kasuwa suna ɓoye kansu gaskiya, suna zargin kwastomomi, suna zargin tattalin arziki, suna zargin yanayi, amma ba sa kallon madubi. Kasuwanci yana fara gyaruwa a ranar da ɗan kasuwa ya ce, "Ina da abin gyarawa." Idan ka gyara kanka, kasuwancinka zai biyo baya. Kasuwanci ba dabara ba ne kawai, halayya ce, hali ne, mutunci ne. Abin da kake yi wa kwastomomi, kai kake yi wa kanka a nan gaba. Mutane ba sa guduwa daga kaya, ba sa guduwa daga farashi, ba sa guduwa daga wahala ma wani lokaci. Suna guduwa ne daga rashin gaskiya, rashin girmamawa da rashin amana. Idan ka gina kasuwanci akan gaskiya, tsari, sauraro da mutunci, kwastomomi ba za su gudu ba. Ko da sun tafi, za su tafi da mutunci da aminci, kuma yawanci za su dawo. Wannan ba koyarwa ce ta rana ɗaya ba, wannan gini ne na rayuwa. Duk wanda ya ɗauki wannan ya yi aiki da shi, ba zai gaza ba. Ku biyo ni domin ci gaba da wayar muku da kai akan abin da ya shafi ilimin kasuwanci zuwa tabbatacciyar hanyar yin nasara a kasuwancinku. Na gode.